Ku samu manyan rahotanni bisa Jarida News TV.
If the Nigerian government continues to allow the killing of Christians, the USA will immediately stop all aid and assistance to Nigeria. And may very well end that no distinguished country guns ablazing completely wipe out
Wannan shine martanin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi a kan Najeriya. Inda kuma a yanzu ne za ku ji cikakken wannan rahoto bisa wannan tasha tamu mai albarka nan ba da jimawa ba. Inda rikicin dai a mahangai da yawa ake ganin ya kamata a tsaya a san matsaya a kan wannan batu tun kafin lamari ya ɗau zafi. Mai sauraro, ga nan cikakken rahoton, amma kafin nan, idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki manya-manyan rahotanninmu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rubutu ne akan cewa ba ma da sa hannu akan duk wani kisan gilla na addinai. Muna ƙoƙari ne akan haɗa kan addinanmu na ƙasa gabaki ɗaya domin fahimtar juna, ba wai yaƙar juna tsakanin Kirista ko Musulmi ba. Shugaban ƙasar Amurkan ko ya saɓanin fahimta ne, inda ya mayar da wannan zazzafan martani akan Najeriya cewa idan har gwamnatin Najeriya ta ci gaba da ba da izinin kashe Kiristoci, Amurka za ta dakatar da duk wani taimako da taimakon da take baiwa Najeriya, kuma za ta iya shiga cikin wannan ƙasa mai wulaƙanci ga Kiristoci da bindigu domin kawar da 'yan ta'addan Islama da ke aikata wannan mummunan ta'addanci ga Kiristoci. Ina umartar sashen yaƙinmu da su shirya don yin aiki. Idan muka kai hari, zai yi sauri ga kuma mai daɗi kamar yadda 'yan ta'adda suka kai hari kan Kiristocin da muke ƙauna. Gargaɗi ne wannan zuwa Najeriya. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da mu ne bisa wannan tasha tamu mai albarka. Ba za mu ci gaba da kawo maka cikakken wannan rahoto nan ba da jimawa ba. Kada a manta da subscribe and like bisa Jarida News TV.